إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na kitabu tauhid, muna littafi na cikin littafi na shida ko? Cikin littafi na shida shine tafsiru kalimatit tauhid. Tafsiru kalimatit tauhid muna shafi na 132. Yau muna 17 ga watan 7 2026, wanda ya zo kuma ɗaya ne yau ko biyu ko uku? Yau biyu, uku, wani ya sa uku, wani ya sa biyu. Yau 2 ga watan Safar 1448, 2 ga watan Safar 1448 hijira. Za mu tashi darasi na uku a cikin littafin tafsiru kalimatu tauhid, kuma darasi na 90 a cikin wannan littafi na Jami'u Almutuni fi Tauhidi wal Aqidati. Za mu ɗan koma baya kaɗan. Fallaha fallaha ya ikhwani, a duba nan. Fallaha Allah ya ikhwani. Malam ya ce ina haɗa ku da Allah, ina haɗa ku da Allah, ya ku ’yan uwana, tamassaku bi asli dinikum, ku yi riƙo kankan, ku yi riƙo kankan da tushen addininku. Me tushen addini? La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wa awwalihi, ku yi riƙo da farkon addini. Me farkon addini? La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Lokacin da in zaka shiga addini, me kake fara cewa? La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Sannan za a kira mutum zuwa ga addini, me ake fara koya masa? Yakun awwala ko awwalu ma tad'um ilai shahadatu an la ilaha illallah. Kaga wa akhirihi, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Da haka aslu dini la ilaha illallah, awwalu dini la ilaha illallah, akhiru dini la ilaha illallah. Wa ussihi, haka tushen addini shine la ilaha illallah. Ko buniyal islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa, wa ra'asihi, wa ra'sul amr al islam, wal islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wa shahadati an la ilaha illallah shine shahadati an la ilaha illallah. Wa arifu, kusan ma'anaha, me la ilaha illallah take nufi. Wa arifu ma'anaha, ba kawai ka faɗa da baki ba, ka san me kace in kace la ilaha illallahu Muhammadun rasulullahi. Me kace kenan? Me fassara la ilaha illallahu Muhammadun rasulullah? Wa arifu ma'anaha, ma'anarta kashi biyu ne. Ma'anarta ta farko shine fassara la ilaha, babu abin bauta bisa cancanta, illallahu, sai Allah shi kaɗai. Muhammadun Rasulullah, mai koyar da addini yadda Allah yake so shine Muhammadun Rasulullah. Wanda za yi addini daga hannunsa, wanda za a karɓi addini a hannunsa, wanda za yi addini da koyarwarsa, wanda za yi addini da karantarwarsa, wanda za yi addini da faɗarsa da aikatawarsa da tabbatarwarsa shine Muhammadun Rasulullah. Wannan shine a dunkule. In ku za ka yi tafsili, sai ka yi tafsili na ɗaya. La, la yana nufin harfu nafiyin, harfu nafiyin. La ilaha, ilaha ismu la mabaniyun ala fatih fi mahalli nasbin. La ismu la harfu nafiyin mabani ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Ilaha ismu la mabani ala al-fatih fi mahalli nasbin wala nafiya lil jinsi wa khabaruha mustatir taqdiruhu haqqun. La ilaha haqqun illa adatu istisna. Wasmul jalala Allahu mustasna marfu'un min al-khabar al-muqaddar taqdiruhu la ilaha haqqun aw la ilaha yastahiqqu al-ibadata illa Allah. Babu wanda ya cancanci bauta sai Allah. Kenan in ka zauna kana karanta la ilaha illallah, abinda kake cewa babu wanda ya cancanci bauta sai Allah shi kadai, babu wanda ya cancanci a bauta masa sai Allah shi kadai, babu wanda ya cancanci a bauta masa sai Allah shi kadai. Muhammadun Rasulullahi, Muhammadu ne zai koya mana yadda za mu bauta wa Allah. Abin da kake cewa kenan. To sai ka tashi kuma ka je ka bauta wani Allah, ko mutum, ko mala'ika, ko aljani, ko ruwa, ko tudu, ko sama. Ka yi mai kenan? Ka warware la ilaha illallah ka. Kai ka faɗa da bakinka cewa ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. To kamata yayi a ga a rayuwarka la ilaha illallah da ka faɗa da baki ita ce a zuciyarka. La ilaha illallah da ka faɗa a baki ita ce a gabanka. La ilaha illallah nan da ka faɗa a baki ita take sarrafa rayuwarka. La ilaha illallah nan ta shiga cikin aƙidarka, ta shiga cikin ibadarka, ta shiga cikin mu'amalarka, ta shiga cikin kasuwancinka, ta shiga cikin siyasarka, ta shiga cikin mu'amalarka hatta da iyalinka. Iyalinka su tabbatar, matarka ta tabbatar ta auri wanda ya san la ilaha illallah, don tana jin daɗin zama da shi saboda ya san la ilaha illallah. ‘Ya'yanka su tabbatar sun yi sa'ar uba saboda wanda ya haife su ya san la ilaha illallah. Maƙotanka su san sun yi sa'ar maƙoci wanda ya san la ilaha illallah, saboda suna ganin tasirin la ilaha illallah a yadda kake maƙotaka da su mai kyau. ‘Yan uwanka su tabbatar da cewa wanda suke zaune da shi a matsayin ɗan uwa ya san la ilaha illallah, su ma suna ganin tasirin la ilaha illallah a yadda yake mu'amala da su a matsayinsu na ‘yan uwa, suna ganin kyautatawa. Iyayenka da suka haife ka su tabbatar ɗan da suka haifa wanda ya san la ilaha illallah ne, don suna ganin haƙƙinsu yana fitowa tas. Wa bil walidaini ihsana. Bayan tauhidi, wa bil walidaini ihsana. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Anushkur li wa liwalidayka. To da ka iyayenka su ga tasirin la ilaha illallah. In kasuwa kake yi, a tabbatar wannan ɗan kasuwan la ilaha illallah ta ratsa shi, don baya zamba, baya ha'inci, baya cuta, saboda ya san la ilaha illallah. In siyasa kake, a tabbatar ɗan siyasan nan ya san la ilaha illallah, saboda ya samu mulki yana wa mutane adalci, yana wa mutane gaskiya, yana riƙe wa mutane amana, yana kula da amana da aka ɗora masa. In kai malami ne, a ga tasirin la ilaha illallah a cikin koyarwarka. Duk abin da za ka karanta sai ka fara da tauhidi. Awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani. Farkon abin da aka ɗora maka a musulunci shine ka fara da imani, tashihu imani, inganta imaninsa. Sannan me? Thumma ma'arifatu ma yuslihu bihi farad ainihi. Sannan kuma ka san abin da zaka gyara sallah da alwala da tsarki da azumi da hajji da kasuwanci da sauransu. To tauhidi ya fara tsayawa. Shi yasa ya ce wa'arifu ma'anaha, ku san me ta kunsa. To wannan shine ma'ana ta farko. Ma'ana ta biyu kuma bayan wannan ma'anar, fassarar da Ahlus sunna suka yi kenan, la ma'budu bi haqqin illa Allah. Wannan shine fassarar Ahlus sunna, la ilaha illallah. Amma an kaji an ce la ma'budu illa Allah ba a sa bi haqqin ba, to wannan fassara ce ta sufaye. Su suna cewa la ma'budu illa Allah, ba abin bauta sai Allah. Kenan duk abin da ake bautawa zai iya zama Allah. Ba a ce da gaskiya ba. In an ce da gaskiya shine aka kori kowa. Amma an ka ce la ma'budu illallah, ba abin bauta sai Allah, baka kaddara da gaskiya ba, to wani zai iya samun bauta kenan. Ka gane? Shi yasa a cikin al-insanul kamil na wani sufi ya ce ai komai Allah ne. Me hujja ka? Yace la ilaha illallah, ba abin bauta sai Allah. Da haka duk abin da aka bauta wa Allah ne. Ka ji wata gurguwa fassara ko wata gurguwar fahimta da gurguwar nasara da gurguwar fahimta da gurguwar fassara. Su kuma ahlul kalam suka ce la khaliqa illallah. Wa an ce la ilaha ana nufin ba mai halitta sai Allah. Kenan ba ma magana bauta a ciki. Maganan kawai bayani akan Allah shi ya halitta, ba magana bauta a ciki. Sannan kuma yan gwagwarmaya kuma na wannan zamani kamar ikhwan da muka wanto su ce la hakima illallah, ana nufin ba mai hukunci sai Allah. Wanda hukunci kuma juz'i ne na tauhidul uluhiyya. To da haka kenan dole mutum ya san ma'anar da ya faɗa la ilaha yastahiqqul ibadata illallah. Don ana bauta wani Allah kenan ko? Amma Allah ya ce wanda can din bai cancanta ba. Zalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi. Kaga Allah ya tabbatar da ana bautar wani sai ya ce huwal batil.
Duk abin da ake bauta ba Allah ba, an yi bauta inda bata cancanta ba. Kenan ana bauta wa Allah, ana ko bauta wa wani Allah. Wanda ya bauta wa Allah shi kaɗai shi ake kira muwahhidi. Wanda ya bauta wa wani Allah shi kaɗai shi ake kira kafiri. Wanda ya haɗa bauta Allah da wani shi ake kira mushriki. Wanda kuma yake bauta wa Allah a fili, a zuciyarsa baya son Allah da manzansa, wani shi ake kira munafiki. Da haka waɗannan hudun kowanne yana da nasa suna. Mumini, munafiki, mushriki, kafiri. Waye mumini? Man amana qalban wa lisanan, zahiran wa batinan. Wanda ya yadda a zuciyarsa, iya yadda da bakinsa, iya yadda a aikace, shi ke ake kira mumini. Ya gamsu abin da ya faɗa a zuciyarsa shine a bakinsa, abin da ya faɗa a baki kuma shi yake aikatawa, to mumini kenan. Wanda kuma idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Wa minan nas man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Allah ya ce a cikin mutane akwai wanda zaka ji ya ce na yadda da Allah, na yadda da ranar lahira. Allah ya ce ƙarya yake. Wa ma hum bimu'minin. Yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Ittakhazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. La ilaha ula'i wa la ilaha ula. Ba sa nan, muzabzabina baina zalika. Shi ko kafiri dama bai wahala ba, ya ce bai yadda ba da baki, kuma a zuciyarsa ma bai yadda ba. Nan lazina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawatun wa lahum azabun. Su ba su yadda. To kun ji bambanci tsakanin ukun na mumini, munafiki, shi kuma mushriki raba kafaye kan katanga ya hau. Nan tauhidi, nan shirka. Wai shi tsoron da yake kai ya tafi musulunci gaba ɗaya, ya bi Allah gaba ɗaya, bai da tabbas. Kar kuma ya watsar da Allah a je lahira kuma ashe ta Allah ce mai ci. Da haka idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Allahu yastahzi'u bihim. Da haka mala ya ce wa arifu ma'anaha, kusan ma'anarta. To wannan shine abu na biyu. Abu na uku shine wanda za mu ɗauko a cikin littafin malam. Allah ya ji kan malam. Kun san mun ɗauko abubuwa guda biyu. Mun ɗauko sunayen kalmar tauhidi guda 22. Ana kiranta kalimatul tauhid, kalimatul ikhlas, kalimatul ihsan, da'awatul haqq, kalimatul adl, at-tayyib min al-qawl, al-kalimatu tayyiba, al-kalimatu thabita, menene al-kalimatu, kalimatu taqwa, al-kalimatu al-baqiya, kalimatu llahi al-ulya, al-mathalu al-a'la, kalimatu sawa in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah, kalimatu najati, al-ahd, kalimatu al-istiqama, maqalidu samawati wal ard, al-bar al-birru laysa al-birru, as-sirat al-mustaqim, kalimatu al-haqq, al-urwatu al-wuthqa, kalimatu as-sidq. Ko malaika wannan. Sannan mun kawo abubuwa guda tara da mutum zai amfana da shi in ya tsaya akan kalmar tauhidi. Dama na ce wajen abubuwa 70 za mu ɗauko a cikin littafin malam. To ga 23 can, ga kuma tara, 22 ga tara, nawa kenan? Mun ɗauko 31. Wancan ɗin shine bu'udun nazari, izzatun nafsi, at-tawadu, at-tawadu, sannan kuma aljidd wal ijtihadu shine na huɗu. Sannan muka ɗauko na biyar Shine quwwatul amali wa tumaninatul qalbi, sannan quwwatul azmi was sabri was thabati, sannan kuma ash-shaja'atu wal iqdam, at-tarafu'u wal qana'atu, at-taqayyudu bi shari'atillah, shine na tara. Waɗannan su ne abubuwan da Malam ya ce in ka tsaya kan kalmar tauhidi, Allah zai maka arziki da waɗannan abubuwan guda tara. To saura kuma yanzu za mu ɗauko abubuwa guda takwas, su ne shuruɗu kalimatit tauhid. Shurut kalimatit tauhid, sharaɗin da aka sa wa kalimatit tauhid wanda sai mutum ya same su sannan wannan kalma ta zauna. Na ɗaya, al'ilmu bi ma'anaha. Saboda Allah ya ce fa'alam, fa'alam annahu la ilaha illallah. Al'ilmu bi la ilaha illallah. Mala ya ce ka san, ka sani. Shi yasa lokacin da muna yara akwai wata baiwa Allah da take zuwa take karantar da iyayenmu ma'ana. Duk na jin za ku tuna. Muna zaune muna ji a cikin ƙawa'idi. Za ce la ina ma'anallah, la khaliqa wala raziqa wala ma'buda bi haqqin illa Allah. Kun ga an shigo da duka, la khaliqa wala raziqa wala ma'buda bi haqqin illa Allah. Ba mai azurtawa, ba mai azurtawa, ba mai yin halitta da ba da arziki, ba wanda ya cancanci bauta arziki illa Allah. Sai a ce sahha fi tabaqat, ya inganta a cikin ƙwarya. Wani tabaqat ya ce ƙwarya, shi ya ɗauka tabaqat na nufin cikin ƙwarya. Sai su ce a cikin ƙwarya. Muhammadu Rasulullah, a ce Muhammadu ya zo bidinil haqqi, da addinin gaskiya. Ana koya musu wannan, a karanta, a koya musu amanar rasulu da ayatul kursiyu da qul huwallahu da iza matal abdu. Ko in kuma aka yi nisa sai a koma kwanan gidan ɗan Kabiru. Wasan kwana karatun kwanan gidan ɗan Kabiru, wa ya riƙe? Ka manta karatun gidan ɗan Kabiru? Amma da an riƙe wa iza matal abdu ai. Saboda a cikin littafin akwai wa iza matal abdu. Amma wa iza matal abdu wanda muka sani guda uku ne, amma wasu kan jashi ya zama har wajen guda da yawa. Mun san man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, amma wa man abuka wa man ummuka wa man ikhwanuka, sun ce wannan duk tambayar kabari ne. Waye babanka? Ka ce annabi Adam. Wace ce babarka? Ka iya cewa Hawwa'u, ka iya cewa Aisha, ka iya cewa Khadija. Su waye ƴan uwanka? Ka ce musulmi. Ina kake kallo kake sallah? Ka ce gabas, na alƙiblar ka take. Kaga da yanzu wannan nan da wani ya ƙara ya ce kuma ina ne garinku, ina ne unguwarku, waye babanka, waye babarka, wace kabila ce kai, wani launi ne kai, me tsawonka, me gajartarka, menene group ɗin jininka, menene genotype ɗinka. Sai wani ya zo ya ƙaƙƙara da an ba ƙofa. Yasa da sunna ta zo duk ta watsar da abin da bai tabbata ba. Shikenan sai aka tsaya kan wanda kun san sunna tana kore kurafat da yawa. Yanzu da da daddare mata ba sa shara saboda tsoron mutanen ɓoye. Mutane ne amma a ɓoye suke. Kuma da ba a fita da daddare saboda tsoron fatalwa. Sai da muka karanta kitabu tauhid ya ce la gula wala hama wala safar wala iyara wala ne. Sai da muka karanta kitabu tauhid ya ce la adwa wala iyara wala gula wala hama wala safar. Duk waɗannan da tsoronsu muke ji. La gula ice sabba wani abu fatalwa, ka fita ko ina ka tafi kawai ka yi ta'awizi, ba wani abu fatalwa. Amma da sai a ce kurwa ta biyo shi, fatalwa za ta kama shi. Tun da tauhidi ya zo kun ƙara jin magana fatalwa? Na ce kun ƙara jin an yi magana fatalwa? Kun ƙara jin an yi magana mutanen ɓoye? Kun ƙara ji an yi barhaza da inna uwasu da arjana 'yan Madabo da sumbuka da malam Alhaji da ya fulani mai kokuna? Kun ƙara jin su? Duk Kitabun Tauhid ya kore su. Duk shiririta ne dama. Kitabun Tauhid ya kore su. Ko da haka wannan shine nasara a karanta tauhidi. Nan waɗanda suke ƙofar Mazuga da na Adakawa da na nan gungurin, wannan kududdufin na jikin wato ƙofar Mazugal, ana ake ce mana akwai mai kilago. Ni na sha zuwa da yamma ban ga mai kilagon nan, amma sai jama'a sai gashi, amma dai kai baka gani, ci wallahi ban gan shi ba.
A cewa an gan shi gashi a tsugunne, jama'a su ta cewa inda da ake ce mana an ga shehi a can aka ce, to sai a ce wai gashi kana kallo. To wallahi ban gani ba, ni wallahi ban, har yanzu ban ga mai wa taba ganin mai kilago a nan. An yi wata aljana kuma da aka ci tana da kofato, ita kuma da daddare ake ɗaukanta a mashin. Ita ce wace? Aljana 'yan Madabu. To a gidan Madaban ma da a cikin rijiya akan ce mana wai taguwar Annabi za ta wuce ta ci. Ranar takuta ha muke zuwa mai ta zuba kuɗi a gurin muna leƙawa. Mutane da yawa wallahi sun ce sun ga taguwa, amma ni ba ta ta ba. Ni sai na ɗauka ko rabo ne, to ni ba ni da shi ne. Duk abin da aka gani sai a ce an gani, ni kuma na fi son ni in tabbatar na gani sosai. Sai a ce baka na leƙa rijiyar nan na haka aka ɗebo ruwan aka baya aka sha, ni dai har yanzu ban ga taguwa Annabi a ciki ba. To waɗannan abubuwan duk gina mana su aka yi a tunaninmu. Da tauhidi ya zo, la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, da ta zauna a zuciyarka, da boka, da inna uwasu, da mai danko, da barahaza, da ifilani mai kokuna, da aljana sumbuka, da mai kilago, da fatalwa, da mutanen ɓoye, da dodanni. Da ana ba mu tsoro da dodo, ga dodo nan. Yanzu yaron kace ina dodo, ce la ina yake in masa mi salfi. Yara sun waye, in kace ga dodo nan sai yara su ɗaɗɗauko waya za su yi salfi da shi. Yanzu haka masu tsoratar da 'ya'yansu da dodo su ma sun daina. Da ka ce ɗanka ga dodo nan sai ya ce baba ina yake mu yi salfi, ka nuna mar dodon su yi salfi da shi. Saboda an waye. Yanzu in ba Allah ba duk wani abu shiririta. Bokaye kasuwarsu da yawa ta mutu. Duk wanda ga yana zuwa wajen bokaye baya zuwa irin wannan karatun. Idan kana zuwa wannan karatun na tauhidi ba za a ganka a gidan boka ba. Idan kana zuwa karatun tauhidi ba za ka yarda da camfi ba. Camfi tsiyara, tsiyara. Wannan tsiyara asali mina tsayir ne. Camfi ne ga mujiya. Da idan mujiya ta yi kuka sai a ce an yi mutuwa. Idan mujiya ta yi kuka sai a ce za a yi mutuwa. Idan mujiya ta yi kuka sai a ce za a yi asara. Wani da ya ga mujiya ma zama zai ta kuka, ya san asara ta same shi. Haka hankaki, da hankaka ya yi kuka shi ma sai mutane su tsorata sun canfa shi. Watan Safar sai a ce ba a tafiya, ba a siye, ba a siyawa, ba a aure, ba a saki, ba a gina gida a cikin watan Safar. Wasu saboda wata ne da ba alheri a ciki. Annabi ya ce babu safar wannan. Aduwa ɗaukan ciwo, babu ɗaukan ciwo sai dai sababin mukhalada da mai ciwo. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to waye ɗora ba mai ciwon farko ciwon? Shi mai ciwon farko. In duk wani ciwo a duniya daga ɗauka yake zuwa, to waye fara ɗora da farko? Saboda sai zama ashe kenan mu'amala da mai ciwo hanyar ɗauka ce. Za ku iya mu'amalan ka ɗauka, za ku iya mu'amalan baka ɗauka ba. Shi yasa da corona ta zo, mutum biliyan 7 ta tsorata a duniya. Amma mutum nawa suka mutu? Wa yake da alƙalamin? Kuma ita corona ma ta Najeriya daban take, dan 'yan Najeriya sun san corona su. Sai a ce mana ku fita kasuwa yau, kar ku fita gobe, ku fita jibi, kar ku fita gata. Ku kwana biyu kuna zuwa kasuwa, ku kwana biyu ku tsaya. Wata ita corona ana ba ta haƙuri ta ba mu mu shiga kasuwa kwana biyu. Corona 'yan Najeriya kenan. Ita kaga ta ƙasashen duniya kulle ƙofa aka ce ba shiga ba fita, amma ita ta Najeriya kwana biyu ake fita a kuma huta kwana biyu saboda corona. To saboda haka al'ilmu bi ma'anaha, ka san la ilaha illallah me kake cewa, fa'alam annahu la ilaha illallah. Mala ya kafa hujja da wannan ayar da kuma shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul Hakim, da kuma hadisin man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhala al janna. Mala ya ce wannan ya sa ka san ma'anar la ilaha illallah. Sannan na biyu al yaqinu, zuciyarka ta sakankance da la ilaha illallah. To a yadda kace la ilaha illallah to arziki ya gama zuwan maka. In ka aikata la ilaha illallah ka gama samun arziki. In ka mutu da la ilaha illallah a bakinka ka gama arzikin duniya. In ka ji an ce la ilaha illallah ko me kake ka tsaya ka je kai sallah, ashhadu an la ilaha illallah, ka tsaya kawai ka je kai sallah. To da an kira ka da la ilaha illallah. Ai tanana ta la ilaha, afdalu zikri la ilaha illallah.
To malai ce ka samu yaqini, wa huwa kamalul ilmi biha almunafi lishakk war raib. Ka samu cikakken yaƙini da amincewa da la ilaha illallah. Cewa mu fa ba muna yin addini ne da shakka ba, ba kuma lalibe muke a duhu ba, ba kuma gwadawa muke yi ba. Mun yadda, mun sakankance, muna da yaƙini hanyar tsira shine la ilaha illallah Muhammadu rasul. Da haka ba gwadawa muke yi ba, ba kuma shakka muke ba, ba kuma zato muke ba, ba tsammani muke ba, ba kuma muna jin to ko dai haka haka, babu, 100% mun yadda. Shine Allah ta'ala ya ce, malai kafa hujja da innamal mu'minun allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Allah ce muminan gaskiya su ne suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzansa, sannan ba su yi kokwanto ba. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, sannan suka fidda dukiyarsu suka yi jihadi a tafarkin Allah da dukiyarsu da ransu. Ula'ika humus sadiquna, waɗannan su ne masu gaskiya. Sannan abu na uku, al-ikhlas. Na farko al-ilmu, na biyu al-yaqinu, na uku al-ikhlas. Me malai yake nufi da al-ikhlas? Al-ikhlas al-munafi lishirk, abin da yake kore shirka. Ba za ka ce la ilaha illallah kuma ka zo ka haɗa Allah da wani ba. Shi sa Allah ta'ala a hadisi kudisi ya ce duk wanda ya haɗa ni da wani a wajen bauta, to ba zan karɓa ba ranar kiyama, sai in ban masa shi da wancan su je su. Man amila amalan ashraka fihi ma'i gairi taraktuhu wa shirkahu. Duk wanda ya bauta amma ya haɗa ni da wani a wajen bautar, to zan bar shi, bana buƙata. Allah ba san shirka. Man kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan, wala yushrik ahadan bi ibadati rabbi. Na kira fi siyaqin nafai ta ummu jami, kowa da kowa ya shiga ciki. Da haka mala ya ce tasfiyatul amali, wa huwa tasfiyatul amali bin niyyati salihah min jami'i shawa'ib shirki. Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Na abu na huɗu, as-sidqu al-mani'u minan nifaqi. La ilaha illallah sai ta samu shar'i na huɗu. Wanne ne na hudun? Na ɗaya al-ilmu, na biyu al-yaqinu, na uku al-ikhlas, na huɗu fa as-sidqu al-munafi minan nifaqi. Sai kuma an samu gaskiya. Da gaske muke, da gaske muke, ba da wasa ba. Musulunci ba magana wasa a cikinsa, da gaske ne. Yasa in ka yi imani to wazalika bi an yakuna qailuha sadiqan fi qawliha bi an yuwati qalbuhu lisanahu. Ka faɗa da gaske, a samu abin da kake faɗa a baki shine alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Dan ka yi imani ba za ka ga jarabawa ba, to kada jarabawa ta zo maka ka fara tsorata. Wa minan nasu man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Ma da ya kawo iza ja'akal munafiqun da makamantansu. Al khamis al mahabbatu sadiqa. Al mahabbatu as-sadiqa wane ne na farko? Al ilmu. Na biyu al yaqin. Na uku al ikhlas. Na huɗu as-sidiq. Na biyar al mahabba. Al mahabba, ka zama kana son la ilaha illallah, kana jin daɗin karanta la ilaha illallah, kana murna da la ilaha illallah, kana son mai la ilaha illallah, kana son ka rayu akan la ilaha illallah, kana son ka mutu da kalmar la ilaha illallah, kana so a tashe ka a tutar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da ka so da kaga mutu ya ce la ilaha illallah, to ya zama dan uwanka, kana son sa. Shine almuhabbatu sadiqa, kana son Allah, kana son manzon Allah. Mala ya ce almuhabbatu sadiqa li hazihi alkalimati almusharrafa wa lima dallat alaihi wa sururu bizalika wa ma taqtadihi min nafai shirki wa furu'ihi wa muwalatu ahliha al'amilina biha wa kazalika bughdu a'da'iha. Mala ya ce sai ka samu soyayya ta gaskiya ga wannan kalma maɗaukakiya da kuma abin da take zuwa gare shi, kuma kai farin ciki da wannan, da abin da take yi na kore shirka da rassan shirka, da kuma goyon bayan masu la ilaha illallah da masu aiki da la ilaha illallah, da kuma kyama da gudun makiyan la ilaha illallah. Shine ya kawo minan nasu man yattakhizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Daga cikin mutane akwai wanda yake riƙon wani Allah, suna son su kamar san Allah. Muminai su ne masu tsananin san Allah. Da kuma kawo ayan nan, yayi wallazina man yartadda minkum an dinihi, Ya ku masu imani, wanda ya fice daga addini daga cikinku, fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin. To ku shina addini fa na Allah ne. Allah zai zo da wasu mutane, sai ya faɗi siffofinsu guda biyar. Yuhibbuhum wa yuhibbuna, suna son Allah, Allah yana son su. Azillatin alal mu'mini, masu kankan da kai ga mu'minai, a izzatin alal, masu nuna izza ga kafirai. Yujahiduna fi sabilillah, suna jihadi a tafarkin Allah, wala yakhafuna lawmata la'im. Sannan ya kawo salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman, wanda ya kasance a cikin abu uku zai samu zazzakan imani. Ya kasance Allah da manzansa ya fi soyuwa a gare shi fiye da waninsu. Yana son mutum ba dan koyi ba sai dan Allah, yana tsoron ya koma kafirci bayan Allah ya fidda shi daga ciki, kamar yadda yake tsoron a jefa shi a wuta. Sannan ya kawo qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, in kuna son Allah da gaske to ku bi ni, Allah zai so ku ya gafarta muku zunubanku. Sai na shida ko al-inqiyadu li huquqiha. Me na ɗaya? Al-ilmu. Na biyu al-yaqinu. Na uku al-ikhlas. Na huɗu as-sidqu. Na biyar al-mahabba. Na shida shine yanzu za mu yi ko al-inqiyad. Al-inqiyad shine jawuwa. Wa yusallimu taslima. Idan an ce Allah ga abin da ya ce, kakkaja. Idan an ce manzo Allah ya ce, kakkaja. Akwai wani makoci da makoci suna da gona, to sai ya zama ruwa yana gangarowa ta gonar wannan. Idan ruwan ya gangaro gonarsa, sai gonarsa ta ƙoshi, sai ya buɗe ta shiga ta makocinsa, shi ma tasa ta ƙoshi. To shi wannan saboda ya daɗaɗa wa ɗan uwan nasa, idan gonarsa ta ɗan sha kaɗan, sai ya buɗe ruwan sai ya gangara cikin gonar makocinsa, sai na makocinsa ya ƙoshi ya dawo baya ya jiƙa tasa gonar. Sai shi makocin duk da haka sai yake ganin shi ba a kyauta masa ba. Sai kai ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su, ya ji abin da ya faru, ya ce to ai yanzu a tunda ruwan ta gonarsa yake fara shigowa, haka ne shi zai fara sha sai ya tura maka. Sai kawai mutumin nan sai ya ce dan kuna da alaka da shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabin, ka ci gaba da bawa gonarka sai ta cika ta ƙoshi sosai, sannan ka sakan masa. Sai kawai Allah ya saukar da ya ce fala wa rabbika, fala wa rabbika. Kun ga Allah yana rantsewa da kansa. Allah ce na rantse da mahalicin, na rantse da kaina, na rantse da kaina, la yu'minun, duk ba su imani ba, na rantse da kaina ba su imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai ka zama kai ne alƙalin da zaka dinga hukunci a tsakaninsu. Hatta yuhakkimuka fi ma shajara thumma la yajidu fi anfusihim harajan. Sannan aka ce ga hukuncinka, kada mutum ya ji damuwa a ransa. Da an ce wannan abin na manzon Allah ne, to kakka ji damuwa a ranka. Da an ce wannan na manzon Allah ne, to shine daidai. Da an ce wannan na manzon Allah ne, shine karɓaɓɓe. Da an ce wannan na manzon Allah ne, shi yafi kowanne kyau, yafi kowanne tsafta, yafi kowanne inganci, yafi kowanne daidai. Bayan haka sai Allah ya ce summa la fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Shi da Allah ya ce sam ban yadda ba, duk wanda manzon Allah ya masa hukunci, na rantse da kaina, duk wanda bai yadda da hukuncin manzon Allah ba, ba shi da imani. Na rantse da kaina, in ji Allah ta'ala, duk wanda manzon Allah ya yi hukunci ya ji ƙaiƙayi a ransa, ba shi da imani. Allah ta'ala ce ya rantse da kansa, duk wanda bai sallama wa manzon Allah 100% ba, ba shi da imani, in ji Allah. Allah ya ce na rantse da kaina, war rabbika. Allah yana rantsuwa da abin da ya ga dama. To ya ce ya rantse da kansa, wa rabbika la yu'minun, la yu'min shine jawabul qasami, la yu'minun. Sai me? Hatta yuhakkimuka fi ma shajara bain thumma la yajidu fi anfusihim. Sa ma la al-inqiyad li huquqiha wa hiya al-a'malu al-wajiba ikhlasan lillahi wa talaban li maradatihi wa man ahsanu dinan wa sallama wa ila wa huwa muhsinun, da kuma wa man yuslimu wajhahu ila Allah. Allah ma ya kawo hujjoji irin waɗannan. Sannan na bakwai alqabul, alqabulu almunafi lirrad. Da an ce maka wannan shine ma'anar la ilaha illallah na gaskiya, ka tabbatar, to kaka ce a'a ban shirya ba, ai ni haka ba haka na koya ba, ko ba haka na iya ba. Kar mu kalla abubuwan da muka watsara kan hanya suna da yawa. Muna tafiya, duk abin da muka ga muna yi, muka ga ba daidai ba ne, sai mu ajiye shi.
Sai mu ɗauki na gaskiya. In ka ga muna ta yin abu kuma ba daidai ba ne, ka ga ban bari ba har yanzu, to mu samu hujja da ta nuna ba daidai ba ne. Amma da mun gamsu, ba ma jin mun daɗe muna yi, ko mun gada, ko an daɗe ana yi, ko an saba yi, ko haka ake yi, ko jama'a suna yi, sai mu ce jama'a, abin nan da muke yi mun gano kuskure ne, mun bari. Al'adu nawa wanda duk muka taso a garin nan mun san al'adu iri-iri da muka taso muna yi waɗanda ba su da hujja, ba su da dalili, amma da muka samu dalilin ba a yi, mun bari. Da dirdaren 15 ga watan Sha'aban a masallaci na na cikin gari, ni nake yi wa mutane raka'a 100 ƙulhuwallahu 1000. Saboda wani hadisi muka gani ya ce in dai a daren nan kai raka'a 100 ƙulhuwallahu 1000, to duk zunubinka na shekarar baya an goge shi. To wa yake son koyi abin mazunubinsa kenan? Za ka da an yi isha ce to jama'a tsaya, ko a je ya getto alwalarsa ya jaddado ta. In na tada sallah ba za a tsaya ba sai an yi raka'a 100 ƙulhuwallahu 1000, kowace raka'a ɗaya ƙulhuwallahu 10, bayan Fatiha ƙulhuwallahu 10, bayan Fatiha ƙulhuwallahu 10, sai an yi raka'a 100. Saboda haka muka gani a rubuce. Sai malamai muna nan muna ta yi, muna ta yi, sai wani ya zo ya ce kai, wannan fa abin bai inganta ba. Muka ce me hujjarka? Ya ce duba cikin takharijin da Iraki ya ma littafin da Imamul Ghazali ya rubuta na Ihya Ulumuddin, to a ƙasa ya ce la asala lahu, kuma ya kawo hujjoji. Muka ce a to shikenan, mu ma mun daina. Wanda muka yi a baya kuma fa? Saboda mun yi da kyakkyawan niyya, mun yi a matsayin annabi ne ya faɗa, mun yi don mu samu lada. Yanzu da muka gano babu hujja, to muka ci gaba da yi kuma ya zama matsala. Ko akwai wata ita ma sallah da ake a juma'a ƙarshe ta Ramadan da istighfaran Abdullahi dan Sultan. Kun san mu malaman Islamiyya na cikin gari mun fi kowa iya ba da falala. Duk wani hadisan falalan da littafan falalan, Tanqihul Qaulil Hasis da makamantansu suna nan, da Ra'asul Gaul nam da Nahayun Nahin da wane ne, duk suna littafai ne. Za ka ta jin turrahat da abatil, haka za a ta karanta ana kuka. To da ka samu hujja cewa ba daidai ba ne, me ya kamata ka yi? Sai ka bari. To kada mutum ya ce ai na daɗe ina yin wannan abin, ya za a zo a ce ba kyau? An baka hujja da tafi wannan abin ƙarfi, dama tsira kake nema, sai ka bi hujja, ka bi dalili. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama wala hatta ya'lama hukuman lahi fihi wa yas'al ulama. To mala ya ce al-inqiyadu li huquqiha da kuma al-qabulu al-munafi lirrad. To waɗannan su ne. Sai kuma na takwas shine al-kufru bima yu'badu min dunillah. Shine wani waƙe yake cewa, ya haɗe su a waƙa, yake cewa wa bi shurutin sab'atin qad quyyidat wa fi nususul wahyi haqqan waradat fa innahu lam yantafi qailuha bin nutqi illa haythu yastakmiluha al-ilmu wal yaqin wal qabulu wal inqiyadu fadari ma aqulu was sidqu wal ikhlas wal mahabba waffaqaka Allahu lima ahabba. In kana son ka riƙe su kasu zube: al-ilmu wal yaqinu wal qabulu wal inqiyadu fadari ma aqulu was sidqu wal ikhlasu wal mahabba waffaqaka Allahu lima ahabba. Ka riƙe su kenan. Me sharadin la ilaha illallah? Kace al ilmu biha fa alam annahu la ilaha illallah, wal yaqinu da sakankancewa, wal qabulu da karɓa, wal inqiyadu da miƙa wuya, was sidqu da gaskiya, wal ikhlas da ikhlas, wal mahabba da san Allah da manzansa da san ma'abota la ilaha illallah. Wafaqaka Allahu lima. Wani kuma yake cewa al-ilmu wal yaqin wal qabul, yaqin wa ikhlasun sidquka ma mahabbatin wal inqiyadu wal qabul laha wa zid saminu hal kufran minka bima siwal ilahi min al ashiya'i qad uliha. Wannan shi ma an waƙe waɗannan sharuɗan ne: ilmun, yaqinun, ikhlasun, sidquka ma'a mahabbatin wal inqiyad wal qabul laha wa zid saminu hal kufran minka bima siwal ilahi min al ashiya'i qad uliha. Waɗannan su ne sharaɗin la ilaha illallah. Allah ba mu ikon tsayawa kai. To shine malam ya ce to wakfuru bi tagut walau kanu ba'idaini waja'aluhum wa ahibbuha, kuso la ilaha illallah, wa ahibbu ahlaha, kuso masu la ilaha illallah, waja'aluhum, ku sanya masu la ilaha illallah, ikhwanakum, su zama ƴan uwanku, innamal mu'minuna ikhwatun.
Walau kanu ba'idina, ko da suna nesa, da ka haɗu da mai la ilaha illallah. Shi sa kun ga hikimar Allah, sai haɗa mana taron duniya. Duk wanda ya je Maka ai ya je taron duniya. Za ka ga duk duniyar nan ta Allahu akwai alhazai da suke zuwa daga ita. Kaga tutocin ƙasashe, kaga mutane kala-kala ma, da in kai baki ne kaga wanda ya fi ka baki, in kai fari ne kaga wanda ya fi ka fari, in kai dogo ne kaga wanda ya fi ka tsayi, in kai mai ƙiba ne kaga wanda ya fi ka ƙiba, in kai ƙarfa ne kaga wanda ya fi ka ƙarfi. Kowa yana gaya wa Allah buƙatarsa da yarensa. Wani sai dai ka ji kawai yana kuka, yana faɗo wasu maganganu, bai kasan me yake cewa Allah ba, amma Allah dina jin abin da bayansa suke faɗa. Sai kuma Allah ya sanya mana taron shekara-shekara, shine Idi, sau biyu a shekara. Duk 1 ga watan Shawwal da duk 10 ga watan Zulhijja muna yin babban taro na ƙasa na yankunan mu gaba ɗaya, ko ina a duniya ana wannan taron. 1 ga watan Shawwal in Ramadana ya ƙare, ko 1 ga watan Shawwal da kuma 10 ga watan Zulhijja shine babbar sallah. Sannan kuma ya sanya mana taron mako-mako, shine Juma'a Juma'a. Duk mako a haɗu ai sallah ga juna. Sannan ya sanya mana taron kullum kullum. To shi na kullum kullum ɗin sai ya zama guda biyar. Shi yasa yake gajiyar da mutane. Mutum ba imani gare ka ba, taron nan biyar kullum sai ya gajiyar da kai. Ga mutum yayi biyu da kyar, yayi ɗaya da kyar, wani ma sai bai ko ɗaya ba a jami'i. Yana ji ana kiran sallah sai ya ki tashi, sai an gama ya tashi ya tasa. Kuma fa ya san so yake shiga aljanna, kuma ga hanyar shiga aljanna yana kallo. Allah sai a ce Allahu akbar, Allahu akbar, ya ce bari in karasa. Abinci yake ci, bari ya karasa. Kirgan kuɗi yake, bari ya karasa. Kallo yake, bari ya karasa. Har ma wai mai karatu, bari ya karasa. To an kira ka sallah, ina magana karatu? Mai ladan yake cewa ne? Hayya ala sala. Da baka gane ba sai ya ce hayya ala fala, ka zo ga rabo. Yanzu abin da kake wannan shine rabonka, sai ka bari ka zo kai sallah. To wannan taron na kullun kullun, musamman biyu daga ciki, isha da asuba. Kun san isha an dawo a gaje, ita kuma asuba ana tsakar bacci. Sai ga masallaci ya cika da azahar, ya cika da la'asar, ya cika da magariba, amma da asuba ya kaga kaɗan mutane suke zuwa. Isha ba a cika, in ba irin da muke majalisi da an zo ba. Yanzu wanda zai tafi gida kafin ya je bacci ya ɗauke shi. Shi sa Annabi alaihi salatu ya ce kakkai bacci tsakanin magariba da isha, domin ka kwanta bacci sai ka kai dama a gajiye kake, sai ka makara. Ita kuma asuba ana tsakar bacci za a ce as-salatu khairun minan naumi, a tashi ayi sallah ya fi a ci gaba da bacci. Kaga da Hausa ake faɗa haka za a ce mana a tashi ayi sallah ya fi a ci gaba da bacci. Sai ka yi miƙa ka ce alhamdulillah allazi ahyani ba'da ma amata ilayhi nushur, kai aswaki, ka ɗauki buta, ka je ban ɗaki, ka tafi masallaci. Shine musuluncin. Ba abin da ya fi bayan tauhidin nan da muke karantawa, babu wani abu a musulunci mai tasiri kamar sallah. Bisa ga ana yin sallah, ana yaƙi ma ana sallah, ana tafiya ana sallah, salatu safar da salatul khawfi, ana zaman gida ana sallah. Ana yin sallah a halin tsoro da halin zaman lafiya. Ana yin sallah kullum sau biyar. Ana yin sallah ma a tsaye, in ta gagara a jingina, in ta gagara a zauna, in ta gagara a jingina, in ta gagara a kwanta, in ta a yi ta da idama, in dai kana da hankalinka sallah tana na kanka. Kuma komai ta sai a ce a yi sallah. In ba ruwa a yi sallah, in an yi kisfewar wata a yi sallah, kisfewar rana a yi sallah. In kana da wata buƙata mai girma kai salatul haja, kai salatul tasbihi, kai salatul haja ta hadisin makaho ko kai kuma salatul istighfar. In kai wani gingime man sako ya dame ka, ya dame ka, tashi ka tada sallah, kai raka'a biyu ka karanta wannan addu'a: rabbi inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. In za ka yi aure ko kasuwanci ko shiga siyasa ko tsayawa takara ko zaɓe ko canza course ko fara sana'a ko canza ta, kai salatul istikhara. In mutum ya mutu a yi masa salatul janaza. Duk rayuwar musalla ce. Kun ga ashe kenan dole ne mutum ya kula da sallah. To shi yasa malai ya ce ƴan uwanka ne kenan. Wakfuru bi dawagitu, ku kafirce wa dawagitu. To a nan ne na ga wata fassara da Ibnu Qayyim ya wa dawagitu a cikin littafinsa, shine ya ce kullu ma tajawaza bihi al-abdu haddahu, duk wanda ya ƙetare iyakarsa An sa maka iyaka sai ka ƙetare ta, min ma'abudin. Me kun ka bauta Allah sai ka ƙetare iyaka kana bauta wani, to wannan wanda ake bautawan inda yardarsa ya zama ɗagut. Aw mutubu'in, ko aka ce kabuwa ne sai ka bi shi fiye da kima, ka wuce gona da iri, to wannan wanda ya hakan ya zama ɗagutu. Aw mutsa'in, ko wanda aka ce a yi masa da'a sai aka wuce gona da iri wajen da'ar, to shi ma wanda aka yi masa haka an yi ɗagutu. Wannan shine mafi sauƙin fassara akan waye ɗagutu. Wa aduhum, mala ce ku ƙi su, wa abgiduhum, ku kyamace su, wa abgidu man ahabbahum, mai san su ma ku kyamace shi, aw jadal anu, ko yake kare su shi ma ku kyamace shi, aw lam yukaffirun, ko ya ce kafirai ba kafirai ba ne shi ma ku kyamace shi. An dan ba mu muka ce kafirai kafirai ba, Allah ne ya faɗa. Aw qala ma alayya minhum, ko ya ce ni ba wani haƙƙi nawa akan su, ba ruwa na da su, kowa ya je abin da ya ga dama. Ka sa akwai wanda shi wai baya son wa'azi dan ka a zage shi, baya son wa'azi ka a bata masa suna, baya son yayi wa'azi saboda kada ya bata da mutane. Shi ko in kana wa'azi wata ran wani sai ya ji ka faɗi abin da yake kuma ya saba yi, sai ya ji ba zai bari ba, sai ya ji ka bata masa rai. Isa mai wa'azi da wuya kowa ya soka in dai kana wa'azi. Duk irin yadda ka kai ga hikima isar da saƙon, wani sai ya ce baka kyauta masa ba. Da aka kakka damu, kakka damu, duk abin da za a gaya maka in kana wa'azi, ka kalli wanda kake wa'azin dan shi, sai ka ga abin ya wuce yayi sauƙi. Kuma ka kalli waɗanda suka gabace ka, duk iya wa'azin annabawa, amma wani annabin sai da aka wa ka ayyin min nabiyin qutila. Ka dai ga hikima, ba mai hikima wa'azi irin annabawa, amma akwai annabin da aka kashe shi saboda wa'azi. Ba laifin komai, ba na tsaye ba na zaune, kawai wa'azi ya ba a gamsu ba aka kashe shi. Akwai wanda aka kora, wa zai yamkuru bika allazina kafaru la yusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah. Da haka au qala ma kallafani lahu bi, ko Allah bai kallafa mu musu ce musu komai ba, ni ba a ce min ne wa'azi ba. Har wani yana gama laifin da muke, wa'azin da muke ma laifi muke. Ku malam ku kyala mutane su yi abin da suka ga dama mana. Kuna takura jama'a ma. Ana jin daɗi, kuna keta alfarma, kuna keta yancin ɗan adam. Wai muna kare yancin ɗan adam. Yanzu wani ya turo min, ina jin kuma da an tuttura wasu daga cikin ku, wani ɗan kilif yake cewa hukumar Hizba ku tashi ku yi bincike. Yanzu masu downloading suna turawa yara fina-finai, ana tura fina-finan batsa. Idan ana son a kare batsar, sai a sa wa'azin malami a farko, sai a sa blue film a tsakiya, sai a sa kuma wa'azin malami a ƙarshe, ko kuma sautin a sa karatu, fim ɗin kuma blue ne. Sai ka za ka ji malam Daurawa ko Guruntun ko waye suna ta tsabga wa'azi, amma kuma fim ɗin da suke kallo yaran blue ne, sannan kuma ga kuma white karatu ana yi. Saboda sai ka ji ɗanka karatu yake, ko ka ɗauki wayarsa kai ta ƙoƙarin ka gano inda ya sa waɗannan fina-finan ka rasa, da ka buɗe karatu za a gani, amma in kai nisa ka shiga tsakiya sai ka ga blue ya fito. Wannan sun yi haka ne domin sun sa iyaye suna ɗan sa ido akan wayoyin yaransu. To ƙananan yara suna kallon wannan, sai aka gaya mana an fara ɗabbaka abin a cikin gidaje. Yara sun fara afkawa ƙannansu, yaro ɗan shekara 4 ko 5 sai afkawa ƙanwarsa. Har ma an gaya mana wanda babarsa babansa ya mutu ya afkawa babarsa. Sai muka ta bincike tun tsawon lokaci, muke ta bincike, sai muka sa mutanenmu suka je inda ake wani download din suka samo mana evidence. Sai muka ga wannan abun abu ne na gaggawa a ɗau mataki. Sai kawai muka sanar. Mun sanar ne muka ce mun hana, saboda wanda yake son yayi na gaskiya wanda babu wannan barna a ciki sai ya je ya rijista da hukumar tace fina-finai, sai ta bashi lasin. In muka tashi kamawa, ita kuma duk wanda za ta ba lasin sai ta gaya masa an baka lasin ne ka tura wa'azi ko ka tura karatu ko ka tura abin dariya ko ka tura drama, abin da dai suka yarda da shi ka tura. Amma in an kama ka kana tura fim ɗin batsa ko irin fina-finan Indiyan nan na kashe mutane ko na cin naman mutum ko na caka wuƙa ko na kudancin Indiya wanda ake yanka mutane ake zubar da jini, yara su koyi rashin imani, in kana yin wannan to ka karya dokanmu. Amma da aka bari kowa na abin da ya ga dama, sai hukumar Hizba ta ce ta dakatar. Jama'a da yawa iyayen yara sun mana addu'a, suna Allah Hizba, Allah ya muku albarka, Allah ya baku daraja, Allah. Amma kuma wasu daga cikin mutane kaɗan su kuma suna ga Hizba bata kyauta ba, mun karya yancin ɗan adam, wannan dokar ba tamu bace, ta tace fina-finai ce, wannan abin da muka yi ba daidai ba ne, wannan shiga haƙƙin ɗan adam ne, mun hana mutane sana'a. Nan gaba ma fa sai karuwa in kana ta tace wai sana'a take. Don akwai ƙasashen da ba a kama karuwai masu lasin. Da ka haɗu da karo, abin da zaka ce ina lasin ɗinki, ta ce ga lasin ɗina ina ba gwamnati haraji, sai ka ce to okay, ke naki lasi kina da lasin.
Saboda haka wai mai sabo, wai sai ka nema masa wata sana'a kafin ka hana shi sabo. Kun ji fa? Waya za ku yi ku hana mutane sana'a ba ku nema musu wata ba? Ka sa akwai mutanen da duk abin da Allah ya ce sai sun soka. Munafunci ne yadda su a zuciyarsu sai yake yin amai, suke tumbuɗin munafunci, suke tumbuɗi, suke yin aman munafunci. Ba su ba ne suka ce a daina zuwa haji saboda wai kuɗin da ake kashewa na mutum 100,000 su biya miliyan takwas takwas, ko mutum 50,000 su biya miliyan takwas takwas sau 50,000, biliyoyin kuɗi ne da za a tsaya za a iya inganta tattalin arzikin Najeriya, don haka a daina zuwa haji. Su suka faɗa haka. Suka zo suka ce ɗaukan nauyin malamai da ake sawa a wajen wa'azi, wai asarar kuɗi ake wa'azinmu da ake ɗaukan nauyi, wa a dinga cin abinci da kuɗin, a daina sa wa'azi. Irin rediyo da suke sanarwa an azumi ya zo za a saka tafsirin malam wane, wato a gurinsu wannan wai asarar kuɗi ake. Suka zo suka ce masallatan da ake ginawa wai da duk za a rushe su a mai da su makarantun boko, saboda wai sallah da ake kawai a masallaci bai isa ba, kamata ya a dinga yin science a ciki. Maimakon su ce mu gina makarantun science daban, wai sallah bata isa ba, suna ga sallah bata isa ba kawai. Su ne fa suka zo suna cewa auren nan da ake na gata ma, suka ce wai wannan auren da ake na gata asarar kuɗi ake, don me za a wa mutane aure? Ga 'ya'yan shegu nan sun zube akan titi, muna tsintar yaran da aka haifa akan titi, amma an zo gwamna ya fitar da kuɗi a taimaka iyayen yara su yi wa 'ya'yansu aure, wani ya shiga ya ce ba kyau, don me za a yi aure? A ban mutane kowa ya je aurensa mana. Duk abin Allah, in dai na Allah ne, sai sun soka. Amma mawaka sun je sun yi waƙa, an ba su miliyoyin kuɗi, ba wanda ya ce ƙala. Ha gane? Akwai wannan miliyan 1000 da gwamna ya ware da rabi za a yi wannan auren na mutum 500,000, ko miliyan 1 kenan. Akwai wanda yarsa ɗaya kawai biliyan 3 aka kashe wajen aurenta, ya ɗaya kawai tak. Amma za a taimaka talakawa da duk miliyan 1 ɗaya, daga ciki akwai 200,000 da za a ba su su je su yi jari. Wannan ai shine capital development ko da ake yi, wanda gwamnati ke yi. An gina mutum, human development da capital development. An gina mutum, an gina tattalin arzikinsa. Amma da yake da sunan musulunci ne, bai yi kyau ba. Duk irin waɗannan za ku yi ta jin su suna na a kafafen yaɗa labarai, duk abin Allah sai sun sauka. Amma abu na shiririta, na tsiya, ba ruwansu. Amma in dai na Allah ne, sai sun sauka. Saboda haka waɗannan abubuwa sai an yi hankali da su, mutum sai ya je ya ridda wallahi bai sani ba. To shine au qala, to sai mu tsaya a nan ko? Faqad kazaba hadha ala Allah waftara. Wannan yayi ƙarya wa Allah sannan ya wato yi ƙirƙira. Faqad kallafa Allah ta'ala bihim, Allah ya dora masa ya kula da wato ya wa'azi. Waftara da alaihi al-kufra bihim, kuma ya wajabta masa ya kafirce musu. Wal bara'ata minhu, ya kuɓuta da gare su, walau kanu ikhwanan aw wa auladahum, ko da ƴan uwansu ne ko da ƴaƴansu ne. Da karatu da mun sake dawo inda muka kwana. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, inda muka yi tuntuɓan harshe ko kuskure Allah ya yafe mana.